Daga kanka. Akwai wani rana da Annabi Luqman na ba yaronsa nasiha, ya ce: "Ya bunayya, la tadhak bi ghairi sababin wala tamshi", ma'ana la tamshi ala al-ardi bi ghairi adabin. Yace: "Ya dana ƙarami, ya dana masoyina ƙarami, la tadhak bi ghairi sabab, kaka tafiya doron kasa kana dariya dariya kawai, dariyan da bai da ma'ana. Wala tamshi bi ghairi adab, kaka yi tafiya doron kasa ba ladabi cikin tafiyan, kana ganin kai ne a bar maka kasa, annan mala'ikan mutuwa ya riƙe ka, kai ban tausayi. Sai sa ubangijin Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Bayan Allah, saboda lokaci, Allah subhanahu wataala ya ce: "Alladhi ja'ala lakumul arda firasha", shine madaukakin sarki wanda ainihin mana ya shanya muku wannan kasa da ya gani kamar ainihin shimfida. Kasan nan kana ganin ta kamar shimfida, amma haka ne ko ba haka ba? Amma ka binciki ilimi zai baka labarin yadda ainihin Allah ya shimfida kasa. Yau Turawa sun yi bincike, sun je wanda Qur'ani ya yi magana shekaru baya kamar 1401 abu kenan. Qur'ani ya ba mu labari. Yau Turawa sun je sun bincika, sun confirm wannan abu. Kasan nan da kake ganin ta, bisa kan abin da ilimi ya baye ce, idan ka gangara kasa ka je, za ka samu wata babbar ruwa da Allah ya shifda ta, tana nan tafi tekun ga girma. Ma ba ku ce Allahu akbar ba. Kasan da kuke ginin manya-manyan tuddai da gidaje, ga kunan man da akwai waterlog, sai dai kun yi filling, haka ne ko ba haka ba? Ku sa manya-manyan duwatsu, haka ne ko ba haka ba? To kasan gaba da ya kasanta babbar ruwa ke kwance kanta, a ganin daman Allah shi shifda wannan kasa a kanta. Da Allah ya shifda wannan kasa a kanta, wasu malumman bincike suka ce bayan wannan ruwa da kuke ganin nan, ƙarƙashin wannan ruwa akwai wata babban wuta. Wannan kawai Allah kawai ne masanin yadda wannan wuta take. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ɗauko ruwa a cikin hikimansa da iliminsa da ikonsa, ya shimfida ta akan ainihin wannan ma'ana ruwa, akan wannan wuta. Sai Allah daga cikin ikonsa da iliminsa da iyawansa ya ɗauko wannan kasa ya dora bisa kan ainihin wannan ruwa. Ruwa tana ainihin mana shegin kasa. Sai Allah ya ɗauko manya-manyan tuddai, tuddai da dace an saka su cikin wani ruwa gaba da za su lume. Sai Allah ya sakar da su wurare-wurare akan wannan doron kasa, ya ce ku saya, kasa ki saya da ni ikon Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan Allah, bar mu doki ilimi a ciki. Ka san a lokacin da aka dora ruwa ko ruwa da ainihin wuta suka gamu, me zai faru? Abu biyu da samu, in ma guda ya faru ko kuwa yani guda ya ci nasara. Ta farko, in ma ruwan ya kashe wutan, haka ne ko ba haka ba? A lokacin da gidajenmu ko wani abu ya samu annoba.